Wallahi ina gaya maka, duk abin da kake nema a wajen Allah, yi alwala raka'a biyu, samu ƙarshen dare, ka kafa goshinka a ƙasa, ka ta maimaita kana gaya wa Allah, na maka alƙawari, ina maka albishir, ka jira amsawa a wajen Allah ta'ala. Amma shaidan zai bar mu mu yi? Shaidan yana ƙyale mu mu yi? A'a, mun shagaltu da wasu abubuwa daban. Yau wayoyin da suke hannunmu sun fi komi ci mana lokaci. Zai kwanta bacci, addu'ar da ake za a kwanta bacci ba ma iya yi. Da ake idan an tashi daga bacci ba ma iya yi. Addu'ar shiga masallaci ba ma iya yi. Addu'ar fita masallaci ba ma iya yi. Addu'a lokacin kaza ba ma. Duk lokacin da aka ce mu yi addu'a, shedan yau duk ya hana mu gaba ɗaya. Amma wallahi ba zai yiwu a ce na wayi gari yau wannan wayar tawa na wayi gari ba da data ba. Duk radda mutum ya wayi gari bai da data, sai ka je na ta ba data, wallahi ba da data ne, a gigice kake. Amma akwai addu'a da baka yi ba, akwai roƙon Allah baka yi ba. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa iyalinka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa rayuwarka. Wai kai kana jin wannan rayuwar zaka iya yin ta ba tare da kana addu'a ba? Fitinar mutane da bala'in su kadai bai ishe ka tashin hankali ba? Kai yanzu waɗannan al'umma da ake rayuwa da su yau, mutum baya so ya ga dan. Wallahi ina gaya maka, duk abin da kake nema a wajen Allah, yi alwala raka'a biyu, samu ƙarshen dare, ka kafa goshinka a ƙasa, ka ta maimaita kana gaya wa Allah, na maka alƙawari, ina maka albishir, ka jira amsawa a wajen Allah ta'ala. Amma shaidan zai bar mu mu yi? Shaidan yana ƙyale mu mu yi? A'a, mun shagaltu da wasu abubuwa daban. Yau wayoyin da suke hannunmu sun fi komi ci mana lokaci. Zai kwanta bacci, addu'ar da ake za a kwanta bacci ba ma iya yi. Da ake idan an tashi daga bacci ba ma iya yi. Addu'ar shiga masallaci ba ma iya yi. Addu'ar fita masallaci ba ma iya yi. Addu'a lokacin kaza ba ma. Duk lokacin da aka ce mu yi addu'a, shedan yau duk ya hana mu gaba ɗaya. Amma wallahi ba zai yiwu a ce na wayi gari yau wannan wayar tawa na wayi gari ba da data ba. Duk radda mutum ya wayi gari bai da data, sai ka je na ta ba data, wallahi ba da data ne, a gigice kake. Amma akwai addu'a da baka yi ba, akwai roƙon Allah baka yi ba. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa iyalinka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa rayuwarka. Wai kai kana jin wannan rayuwar zaka iya yin ta ba tare da kana addu'a ba? Fitinar mutane da bala'in su kadai bai ishe ka tashin hankali ba? Kai yanzu waɗannan al'umma da ake rayuwa da su yau, mutum baya so ya ga dan. Wallahi ina gaya maka, duk abin da kake nema a wajen Allah, yi alwala raka'a biyu, samu ƙarshen dare, ka kafa goshinka a ƙasa, ka ta maimaita kana gaya wa Allah, na maka alƙawari, ina maka albishir, ka jira amsawa a wajen Allah ta'ala. Amma shaidan zai bar mu mu yi? Shaidan yana ƙyale mu mu yi? A'a, mun shagaltu da wasu abubuwa daban. Yau wayoyin da suke hannunmu sun fi komi ci mana lokaci. Zai kwanta bacci, addu'ar da ake za a kwanta bacci ba ma iya yi. Da ake idan an tashi daga bacci ba ma iya yi. Addu'ar shiga masallaci ba ma iya yi. Addu'ar fita masallaci ba ma iya yi. Addu'a lokacin kaza ba ma. Duk lokacin da aka ce mu yi addu'a, shedan yau duk ya hana mu gaba ɗaya. Amma wallahi ba zai yiwu a ce na wayi gari yau wannan wayar tawa na wayi gari ba da data ba. Duk radda mutum ya wayi gari bai da data, sai ka je na ta ba data, wallahi ba da data ne, a gigice kake. Amma akwai addu'a da baka yi ba, akwai roƙon Allah baka yi ba. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa iyalinka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa rayuwarka. Wai kai kana jin wannan rayuwar zaka iya yin ta ba tare da kana addu'a ba? Fitinar mutane da bala'in su kadai bai ishe ka tashin hankali ba? Kai yanzu waɗannan al'umma da ake rayuwa da su yau, mutum baya so ya ga dan. Wallahi ina gaya maka, duk abin da kake nema a wajen Allah, yi alwala raka'a biyu, samu ƙarshen dare, ka kafa goshinka a ƙasa, ka ta maimaita kana gaya wa Allah, na maka alƙawari, ina maka albishir, ka jira amsawa a wajen Allah ta'ala. Amma shaidan zai bar mu mu yi? Shaidan yana ƙyale mu mu yi? A'a, mun shagaltu da wasu abubuwa daban. Yau wayoyin da suke hannunmu sun fi komi ci mana lokaci. Zai kwanta bacci, addu'ar da ake za a kwanta bacci ba ma iya yi. Da ake idan an tashi daga bacci ba ma iya yi. Addu'ar shiga masallaci ba ma iya yi. Addu'ar fita masallaci ba ma iya yi. Addu'a lokacin kaza ba ma. Duk lokacin da aka ce mu yi addu'a, shedan yau duk ya hana mu gaba ɗaya. Amma wallahi ba zai yiwu a ce na wayi gari yau wannan wayar tawa na wayi gari ba da data ba. Duk radda mutum ya wayi gari bai da data, sai ka je na ta ba data.
Wallahi ba da data ne, a gigice kake. Amma akwai addu'a da baka yi ba, akwai roƙon Allah baka yi ba. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa iyalinka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa rayuwarka. Wai kai kana jin wannan rayuwar zaka iya yin ta ba tare da kana addu'a ba? Fitinar mutane da bala'in su kaɗai bai ishe ka tashin hankali ba? Kai yanzu waɗannan al'umma da ake rayuwa da su yau, mutum baya so ya ga ɗan wala raka'a biyu. Samu ƙarshen dare, ka kafa goshinka a ƙasa, ka ta maimaita kana gaya wa Allah, na maka alƙawari, ina maka albishir, ka jira amsawa a wajen Allah ta'ala. Amma shaidan zai bar mu mu yi? Shaidan yana ƙyale mu mu yi? A'a, mun shagaltu da wasu abubuwa daban. Yau wayoyin da suke hannunmu sun fi komi ci mana lokaci. Zai kwanta bacci, addu'ar da ake za a kwanta bacci ba ma iya yi, da ake idan an tashi daga bacci ba ma iya yi, addu'ar shiga masallaci ba ma iya yi, addu'ar fita masallaci ba ma iya yi, addu'a lokacin kaza ba ma. Duk lokacin da aka ce mu yi addu'a, shedan yau duk ya hana mu gaba ɗaya. Amma wallahi ba zai yiwu a ce na wayi gari yau wannan wayar tawa na wayi gari ba da data ba. Duk radda mutum ya wayi gari bai da data, sai ka je na ta ba data, wallahi ba da data ne, a gigice kake. Amma akwai addu'a da baka yi ba, akwai roƙon Allah baka yi ba. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa iyalinka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa rayuwarka. Wai kai kana jin wannan rayuwar zaka iya yin ta ba tare da kana addu'a ba? Fitinar mutane da bala'in su kaɗai bai ishe ka tashin hankali ba? Kai yanzu waɗannan al'umma da ake rayuwa da su yau, mutum baya so ya ga ɗan ai za su zo.